Matakan haɗa bidiyo kafin ka ɗora shi akan TikTok. Za ga da yawan mutane suna gani cewa ana creating ɗin bidiyo a ɗora akan social media, sai su zaci cewa wannan creating ɗin bidiyon da ake yi ana creating ɗinsa ne ta hanya mai sauƙi, ko kuma ce ana ƙirƙirar wannan bidiyon ne ta hanya mai sauƙi. To ka sani cewa wannan bidiyon ba wai ta hanya mai sauƙi ake iya ƙirƙirar irin wa'innan bidiyoyin ba. Ya kamata a ce ka tsaya kallo wannan bidiyon daga farko har ƙarshe idan har kana ɗora bidiyo akan sauran social media, ko kuma kana so ka fara ɗora bidiyo akan social media, ko kuma kana cikin ma masu harkar ɗora bidiyo akan social media, ko kuma in ce content creator. To ya kamata ce ka tsaya kalli bidiyon da farko har ƙarshe. Dan uwa, idan wani ne farkon ziyartar ka wannan channel, ka manta ka danna mana subscribe, kana kuma ka danna alamar ƙararrawa domin kasance dukkanin shirye-shiryen mu da zarar mu ɗora. Ka manta ka danna alamar like idan wannan bidiyon ya buge ka. Kuma sannan mun lura cewa mutane da yawa suna kallon bidiyon ba tare da sun yi mana subscribe ba. Da Allah ka manta ka danna mana subscribe, kana kuma ka danna alamar ƙararrawa. Yauwa, to bari mu dawo list ɗin mu na fari wanda za mu yi muku bayani akan abubuwan da ya kamata a ce ka fara riƙewa kafin a ce ka fara creating ɗin bidiyo, ko kuma bayan ka fara creating ɗin bidiyo, ko kuma bayan ma ka fara uploading ɗin bidiyo, har ai zuwa yanda za ka cimma inda kake so ka cimma akan bidiyon ka, wato content da kake ɗorawa akan social media. Na fara, ka sani duk bidiyo guda ɗaya da za ka yi ka ɗora akan social media, to ka sani wannan bidiyon naka yana tafiya ne a social media nan a matsayin kadara, kuma wannan kadarar ka ne. Ka sani bidiyon kadarar ka ne. Abu na fara da ya kamata a ce ka riƙe shi ne nan idea. Ya zamo cewa ka samu idea mai kyau wanda za ka yi bidiyo a kanta, za ka yi bidiyo akan content mai kyau, ka samu idea mai matuƙar kyau wanda zai burge mutane. Na biyu shine nan kayan aiki. Kayan aiki ke kasance cewa kana da kayan aiki, ko da a ce kayan aikin ba su da yawa, ko da a ce kayan aikin ba za su ishe ka ba kai aiki mai yawa wanda kake so ba, to ya kasance cewa ka iya aikin ka da iya abin da kake da shi. Ko da a ce abin ka ba zai fita da kyau ba, to ya kasance ka iya ƙoƙarin ka domin wannan abin ya fita da kyau. Abu na gaba shine nan wajen ɗaukar bidiyon, ko kuma in ce location na ɗaukar bidiyon, da kuma tare da kula da sauti da zaka da fita. Ka zo muka sani sautin murya shi ma abu ne mai matuƙar muhimmanci, da location duk abu ne masu muhimmanci, amma dai ka sani sautin murya shine nan bidiyo. Ka sani sautin murya shine nan bidiyo wanda ya kasance cewa irin wannan sautin kake ji na, to wannan sautin shine nan. Ka sani wannan sautin shine nake ɗaukar matsayi na kaso 80 a cikin bidiyon ka, ko kuma dai in ce maka kan ƙararra sosai, in ce maka kaso 70 na cikin bidiyon ka, domin abin da ke cin yawancin kaso 20 shine editing. Wato shi editing ana so ne duk abin da ka faɗa a bakin ka to duka nuna wa ainihi yanda bidiyo yake motsawa, ya duka nuna ainihi. Ko da a ce ka duba cewa za ka gani mutum ya fito a cikin bidiyon sa yana yin magana a cikin bidiyon sa, amma dai za ka ga yana motsa hannunsa yana yin nuni zuwa wani abin. To ya kasance cewa duk cikin bidiyon ka, inda in ba za ka fito a cikin bidiyon ba, to ya kasance cewa akwai wasu abu da za su nuna kamar hoton kaza, ka faɗi kaza, ga kaza ga kaza ya fito, ko kuma ka ce kaza sai hoton shi ya fito, ko kuma za ka yi misali da abu, to sai hoton shi ya fito ya nuna yadda wannan abin yake, ko kuma yadda wannan abin yake ga masu creating din dai bidiyo a ko kuma na technology ne da dai sauransu. Abu na gaba shine nan kai tanadi abin ɗaukar murya. A baya abin da na gaya muku, ita shi sauti yana da matuƙar muhimmanci akan bidiyon ka. Ka tsaya ka tace sautin ka, ka tsaya ka saka masa volume sosai, kar ka bari wannan sound track din ya fito ya cika maka cikin bidiyon. Duk bidiyon da zaka ɗauka ka bari wannan sound track din ya fito ya cika maka wannan cikin bidiyon da zaka ɗauka. Ya kasance cewa shi ma yanda zaka ɓata wa bidiyon lokaci, ya kasance shi ma sauti haka yi maka ɓata masa lokaci, haka shi ma ka tsaya kai aiki a kansa. Duka fa wa'innan abubuwan wasu daga ciki idan dai zaka fito ne daga cikin a cikin bidiyon ka, idan kuma ba za ka fito a cikin bidiyon ka ba, to akwai wasu abubuwan wanda ba sai ka tanade su ba, kamar location. Location dai ya kamata a ce ka nemi dai inda babu hayaniya, inda hayaniya ko surutu ko wani abun na wani ba zai shigo maka ba, ko wata ƙarar mota ce da dai sauransu, duk ba za su shigo maka cikin bidiyon ka ba. Wanda ma aka fi so ma shine ka shiga studio ka je ka yi bidiyon ka a ciki wanda ya kasance cewa sauti a tace da dai sauransu. Amma dai duk lokacin da ya kasance cewa zaka fara creating ka ɗora bidiyo ka ɗora akan social media, to ka sani cewa ba wai aiki ba ne ba mara wahala ba, ba wai aiki ba ne ba wanda zaka ce wannan aiki ne mai sauƙi ba. To ka sani wallahi wannan ba aiki ba ne ba mai sauƙi, domin abu mai sauƙi akan bidiyo shine nan kallon bidiyon, shine nan babban abu mai sauƙi. Babu wanda yake more bidiyo, babu wanda yake more aikin bidiyo ba ce wanda yake kallon wannan bidiyon, shine yake more wannan bidiyon. Wanda bai aikin ba amma dai shi kawai ga nan ya samu dama yana kallon bidiyon, to ka sani shine ne yi more wannan aikin. Wanda suka fi shan wahala kuma wajen editing su ne nan yan jarida, wanda suka fi shan wahala wajen haɗa abubuwa da dai sauransu.
Domin su suna ɗauko abubuwa yanda suka dace. Za su ɗauko abu, ko kuma in ce za su ɗauko abu kamar da kamanninsa a iya reality ga yanda yake so. Ko mu ƴan masu irin tech ɗin nan, sai dai mu ɗauki irin, sai dai mu je mu yi download ɗin wani free stock video da dai sauransu. Amma dai su sai dai su ɗauko reality su ɗora, su harhaɗa abin da za su harhaɗa, su ɗauko reality su je wajen su ɗauko shi, ba wai su yi searching ba, su je su ɗauko shi da kyamarorin su da dai sauransu. Yasa su za su fi mu shan wuya. Mu kuma idan muna so kawai browsing za mu yi, shikenan kai tsaye za mu samu dukkanin abin da muke so za mu ɗora su. Kuma sai sun je sun ɗauko ainihin abin sannan za su iya haɗa dukkanin bidiyon. Shi yasa da ke kusan fiye mu ɓata lokaci akan bidiyon da suke creating. Dukkanin wani bidiyo da za ka gani akan wata social media ta yaɗa labarai, to ka sani da cewa a sai da aka tsaya aka yi aiki kimanin na awa 5 akan wannan bidiyon. Wani kuma an shirya shi wajen sati ana shirya shi, ko kuma wani zaka zai zama cewa wani abin ake buƙata guda ɗaya, to sai a ƙi population ɗinsa, dole sai an kawo wannan abin an cika shi. To ka sani cewa komai na cikin bidiyon ka yana da matuƙar muhimmanci, domin idan ka ƙawata bidiyon ka, idan ka ɗora shi, to ka sani babu wani gyara, sai dai ka goge shi ka sake sauya wani. In dai har ya kasance cewa yana kai zaka ce za ka gyara shi, to ba zai yiwu ka gyara shi ba yana kai. Saboda menene? Saboda shi lokacin gyaran shi ya riga ya wuce, ka riga ka gama aikin ka a kansa. Hanya kuma ta samun kuɗi akan bidiyon ka, ka sani cewa in dai har kana so ka samu kuɗi akan bidiyon ka, to tabbas sai ka yi wa'innan abubuwan. Ka ƙirƙiri content wanda ya kasance wannan content ɗin zai kawo maka kuɗi, ko da a ce baka samu kuɗi ba da wannan social media da kake ɗora wannan content ɗin naka akai, to ya kasance cewa kana da tsammanin cewa ga wannan zai kawo maka wani abin kai masa, wanda ya kasance cewa idan kai masa zai biya ka. To ya kamata a ce ka gina content ɗinka akan irin wannan, ka duka tallata musu wani abu da ka iya, wanda za ka iya yi wa mutane, wanda ya shafi waya ne da dai sauransu. Ko me dai ne na service za ka iya sakawa, kamar wa'innan wanda za ka gani irin TikTok ɗin nan, za ka gani suna saka platform da dai sauransu. Za ga su ma suna tallata wa mutane platform, sai ga mutum mai followers kimanin wajen 500,000 yana tallata, wai yana tallata platform, wanda wannan platform ɗin da ya gani mafi yawancin su biyan su aka yi su tallata shi. To kai ma ya kamata ce ka ƙirƙiri content wanda za a iya baka tallata abu, wanda za baka, inda za a iya biyan ka kuɗi ka tallata mutane abu. Duk wanda ya gani yana tallata abubuwan mutane, to kafin ya gina wannan ɗaukar da za a bashi dama ya tallata abun mutane, to tabbas shi ma ya sha matuƙar wahala. In dai har ya kasance cewa za ka shigo, to kai ma ya kasance cewa kana jin cewa za ka iya jure kowace wahala ce da za ta zo maka a nan gaba. Sai kuma gare ka ɗan kallo, kai kawai ba abin da ka sani a kan social media illa ka shigo kai kallo, ko kuma wani ko comment da baya yi, ko ya shigo ya kallo ya sha dariya ya fita, shikenan ya riga ma ya saba ma ga abin da suke kawo masa. Ba za a YouTube, TikTok ba za su kawo masa wani abu mai matuƙar amfani ba, sai dai kawai su kawo masa dukkanin wani abin da yake so, abin da ya fi jimawa yana kalla, ko iya shi za su kawo masa. To ya kamata ce ka sani ka riƙa canza content ɗinka, kai unfollowing ɗin mutanen da kake following, ka je kai following ɗin mutane masu yin abubuwa na arziki wanda ya kasance cewa za ka ƙaru da abubuwan su, ka tsaya kuma sannan kana kallon abubuwan su wanda suke yi. Domin ka sani cewa idan har ya kasance cewa kana so ka canza algorithm ɗin irin bidiyon da ake nuna maka a TikTok, to wannan hanya ce kyakkyawa, hanya ce babba da zaka baka canza irin algorithm ɗin da ake nuna maka, irin bidiyon da ake nuna maka. Zaka iya yin unfollowing ɗin kowa, duk wanda ka san da cewa wannan baka son content ɗinsa, to kai unfollowing ɗinsa, za a daina nuna maka ayyukansa. Kuma sannan ka ko da a ce bidiyon sa ya biyo recommending, to kar ka tsaya ka biye wannan bidiyon nasa, to kawai ka ɗan ka ajiye bidiyon sa gefe, kuma sannan sai ka wuce zuwa gaba. Ya kasance cewa kana jimawa akan bidiyoyin da ya kasance wannan bidiyon zai amfane ka, kuma sannan kai da kanka zaka amfana da wannan bidiyon, kuma sannan zaka ji daɗin. Inda ya kasance cewa kana kallon ga kalar bidiyon da kake kalla, to za a kawo maka har da wa'inda kai kanka ba kai tsammani ba, za a duka kawo maka irin wa'innan bidiyon, domin ana kawo maka ne dukkanin wani abin da kake buƙata. Ka sani TikTok suna kawo maka dukkanin wani kalar bidiyo kake buƙata, wani kalar content kake buƙata, me yake son kalla, to duk wa'innan suna kawo maka, suna ɗaukar wa'innan bayanai nan, kuma sannan algorithm yana yin saving ɗinsa ya duka kawo maka dukkanin wani abin da yake so da account ɗinka. Amma in dai kana so a kawo maka abin da yake so, to kenan kai register, kuma sannan kai login na account ɗinka, wanda zaka iya yin comment, zaka iya liking, zaka iya yin following, sannan zaka iya cin wannan moriyar wannan algorithm ɗin, ko kuma ce tsarin algorithm ɗin nan nasa. Yan uwa, wannan bidiyon ba wai iya ga TikTok ba, ba iya ga TikTokers ba, ba iya ga YouTuber ba, dukkan wani wanda yake uploading video a social media ko kuma yake posting a Facebook ne da dai sauransu, dukkan wanda yake posting a dukkan wa'innan social media, to wannan bidiyo mun yi shi ne domin shi. Muna godiya da yan uwa da abokan arziki masu yi mana fatan alkhairi da masu kallon bidiyon mu.
Da waɗanda suke.